Sulhu to dole kuma sai bayan sulhun ya zo da abubuwa wanda yake na da yawa, kamar shagaltar da su da wani abu da ke za a iya samu, kuma a karɓi makamai, sannan kuma a ilmantar da su, a yi abubuwa da wanda yake za a mai da su mutane. Domin mutanen da suka yi fiye da shekara 10 suna cikin irin wani hali, haka kawai rana ɗaya a ce kamar ɗauke ruwan sama, abu ne mai wahala.
To malam, ana kallon cewa da dama kana kira-kira a sulhun nan, wasu suna kallon cewa mutanen da ake ganin cewa ba su da alkawari, ba sa cika alkawari, da dama gwamnatoci sun yi sulhu da su kuma suna karya sulhu. Baka da cewa idan aka ce kai da kake suka kana ko da an ce za a yi sulhu, ba sulhu nasu bai dorewa?
To ya kai da 'yan Niger Delta aka yi sulhu da su kuma suka cika, domin ya musu abin da suke so kuma mai da su mutane. Ai ba mu ce kawai kai sulhu da zaki cewa an ka shiga daji ba zai yi farautan ka ba. A'a, sai ka kuma koya ma zakin cewa wannan haramun ne, wannan halal ne. Ta yanzu ma rashin sulhu ya hana malamai su shiga su yi wa'azi. Inda zo shekara 5 da muka fara ana wa'azi, ana shirya da su, ana da an yi nisa. Ashe ba sulhu kawai na baki ba ne da zo a kan jarida a yi, sai an yi sulhu da gaske. Kamar kuma ba wani abu ne kamar da na sha faɗa wanda za a ce wai sabon abu za a koya ma gwamnati, gwamnati ta iya.
To malam, sulhun da kake magana a ce a yanzu an yi sulhun Katsina da mutanen gari, local government, duk local government da ake dan samun wannan matsalar tsaron, an zauna da ciyawomi da mutanen gari an yi sulhun nan, amma har yanzu ba su daina abin da yake ba.
Eh to ai kamar yadda na ce, ba kamar ruwa ne zai ɗauke ba, amma duk wanda zai insafi zai san cewa abun ya rage. Wancan shekarun da ba sulhu, irin kisan da ake yi, Allah kaɗai ya san irin shi, amma yanzu duk ya rage, alhamdulillah. To hankali hankali ana tarbiyyantar da mutane, ana ilmantar da mutane, ana abubuwa da ya kamata, sai ka ga abun ya zo ma wata rana sai labari.
To malam, daga baya ana ganin cewa gashi nan jihar Kaduna ma abubuwan nan ya ƙara dawowa, an yi sulhu da su. A yanzu ana ganin cewa mutane a gari suna ganin cewa maganar da kake cewa a yi sulhun nan ba, mutanen nan ba sa da alƙawari.
A'a, ba sa ganin kullum lokacin da aka yi sulhu akwai yansu kuma da ba sa son a yi sulhu. Kullum lokacin da aka yi sulhu, wayansu sai su fito ma su ce kada a yi, wayansu kuma bayan sa yan sulhu su je su jefa bama bamai. Ba sa gani akwai wanda kuma suke faɗa da sulhu. Kuma kamar yadda mutanen gari ba su son a yi sulhu da su 'yan ta'adda, su ma cikin 'yan ta'addan akwai wanda ba su son a yi sulhu da mutanen gari. Su kashe a kashe, su kashe a kashe, mu zubar da jinin ne ya isa.
Akwai kwanan nan ake ganin cewa shi akwai jan hankali da aka ce shi ministan tsaro ya yi a kanka. To malami zai ce akan?
A bai kai na ba, bai ambace ne ba. Da kuma ya ambace ne, da sai mun je kotu da shi.
To baya bayan nan ana ganin cewa akwai abubuwan da ke faruwa akan, ana ganin cewa kana goyon bayan 'yan ta'adda.
Ba goyon bayan su nake ba, ina goyon bayan kanmu ne domin jini ya bar zuba.
Kamar yaya, malam?
To mun san hanyar zaman lafiya ita kaɗai ce. Allah yake gaya mana wasu sulhu khair. Kuma sulhun da aka fara, ko da yake gurɓataccen sulhu ne, ya rage barnan, kuma kowa zai shaida haka. Hanyar Birnin Gwari ta rage akan yadda take. Nan Millennium City kwanan nan muka shiga aka buɗe masallaci. Da kullum ne ake satan jama'a, amma yanzu ya rage, ana samun ci gaba. Hanyar Abuja da baka iya binta, amma yanzu zaka bi ta ko cikin dare. Ya ce ba samun lafiya.
To malam, me kira ka gare su yan ta'addan da ake ganin cewa da dama wasu na ganin
Ba sai ka shiga cikin su ba za ka musu kira, amma za ka yi musu a rediyo. In kuma ba yi sulhu da su ba, za ka shiga.
Suna sauraron rediyo, suna sauraron.
A bai isa ba. Shi mai sauraren na yanzu ana ƙoƙarin koya mishi zaman lafiya ya kasa fahimta, balle wanda ke cikin daji. Kamar yadda muke son mutanen gari su fahimci mahimmancin zaman lafiya, haka muke son na daji su fahimci. Wai duk tsagerancin ka a cikin gari, akwai kuma tsageru a cikin daji. To in mun baku ku biyu, za ku kashe juna ne. Sannan an zo faɗan kuma ku baku da ƙarfin su.
To malam, me saƙon gare su?
Saƙona, babu wani mafita sai zaman lafiya, a yi shi kuma kamar yadda shari'a ta shimfiɗa shi.